Masu saurare, Auwal Ahmad Janyau ke muku sallama, kuma a cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewar Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai ta sama a Gaza yayin da Firaministan ƙasar ke shirin ganawa da Trump a Amurka. Hannayen jarin ƙasashen yankin Asiya na ci gaba da faɗuwa sakamakon matakin Trump na ƙaƙaba harajin shigar da kayayyaki a Amurka. A Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ta buƙaci ɗaukar mataki kan rikicin Plateau bayan mutuwar mutane da dama.
Ko da yaƙi ake yi aka ce an kashe mutum 52, ai an yi ɓanna, balle kuma rigima kawai ta cikin gida. Wato abu ne wanda zai riƙa ruruta. Saka yanzu ne kamata gwamnati ta shigo, ɗauki matakai a tabbatar cewa an yi matuƙar na hanci.
Shugabannin yankin Augi kuma a jihar Kebbin, Najeriya sun bayyana adadin yawan mutanen da aka kashe a wani hari da aka kai yankin.
Bayyana mun yi jana'izar mutane shidda a Morai, mun yi jana'izar mutane 10 a Garu, kaji 16 kenan. Da an sake ɗauko gawa guda biyu, kaga sun kai mutum 18.
To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan fara da labaran duniya. Kasuwannin hannayen jari na yankin Asiya sun ƙara fuskantar kuma baya a ranar Litinin sakamakon tasirin harajin kayayyaki na gwamnatin Donald Trump. Kasuwar hannun jarin Hong Kong ta yi ƙasa da kusan kashi 10 cikin 100, haka ma kasuwar hannayen jarin Japan ta faɗi da kashi 6.5. A China, hannun jarin ƙasar ya faɗi da sama da kashi 5. 'Yan kasuwar hannun jari na fargabar harajin na iya haifar da kuma bayan tattalin arziki a duniya.
But sometimes you have to take medicine to fix something. And
Mr. Trump kenan ke cewa wani lokaci sai ka sha magani sannan kake iya magance wani abu, da yake magana kan abin da matakinsa haifar a kasuwar hannayen jarin na duniya. Firaministan Japan ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa kamfanoni da sabon harajin Amurka ya shafa tare da ɗaukar matakai na daƙile rasa ayyukan yi. Japan dai yana daga cikin manyan masu shigar da kayayyaki zuwa Amurka, kuma Firaministan ya ce yana ci gaba da neman sassauci daga Washington. Ministan kuɗi na Koriya ta Kudu ya ce yana shirin ɗaukar matakai na tallafi ga ɓangarorin tattalin arzikin da suka fi fuskantar hatsari daga harajin na Amurka. Gwamnatin Burtaniya ma ta sanar da wasu matakai na tallafi ga kamfanonin ƙera motoci na ƙasar yayin da masana'antar ke fuskantar sabbin harajin shigar da kayayyakin Amurka.
But the government says to help protect jobs, it is confirming that.
Wakilin BBC ya ce gwamnati ta ce domin kare ayyukan yi ta tabbatar da cewa sayar da sabbin motocin man fetur da diesel zai kawo ƙarshe a shekarar 2030. Kuma za a sassauta ƙa'idar da aka shata ta sayar da motoci masu amfani da lantarki. Gwamnatin ta Burtaniya ta ce yanzu a wannan zamanin na rashin tabbas dole gwamnati ta ƙara himma wajen bin hanyoyin samar da ci gaba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai ta sama a Gaza bayan Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya buƙaci mayar da martani kan harin roka da Hamas ta kai. Ana ci gaba da ƙoƙarin farfaɗo da yarjejeniyar tsagaita wuta yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tattauna da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi da Sarki Abdullah na Jordan. Sannan batun makomar Gaza ake sa ran zai mamaye tattaunawa Mr. Netanyahu da kuma shugaba Trump a Washington. Amurka dai duk da ta kasance mai shiga tsakani wajen tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta, amma ta goyi bayan Isra'ila na sake farwa Gaza. Sakataren harkokin lafiya na Amurka Robert Kennedy ya ce hanya mafi inganci ta daƙile kyanda ita ce ta yin rigakafin MMR. Ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai inda aka samu yaro na biyu da ya mutu sakamakon barkewar cutar a Texas.
There have been almost 500 confirmed cases in Texas alone.
Wakilin BBC ya ce a Texas kaɗai mutum 500 ne suka kamu kuma mutum uku suka mutu. An dai ƙoƙarin kawar da kyanda a Amurka a shekarar 2000 kuma rashin yin rigakafi ya sa cutar ta bazu a jihohin ƙasar sama da 20 kuma ta fi yin kamari a Texas. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tun madalla, sai kuma rahotanni. Ƙungiyar Hamas ta ce ta harba makaman roka daga Gaza zuwa kudancin Isra'ila. Wannan na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin farfaɗo da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Ga fassarar rahoton Meta Shikirika.
Hamas ta harba manyan makamai 10 daga Gaza zuwa Ashdod. An dai kakkaɓo mafi yawan makaman, amma wani mutum ya samu rauni a kusa da Gaza. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce domin mai da martani, ta kaddamar da nata harin akan makaman Hamas. Duk da wannan dambarwa dai, ana ci gaba da ƙoƙarin ganin an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu.
Ministan harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya gana da takwaransa na Isra'ila, yayin da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ke shirin ganawa da shugaban Masar a yau Litinin. Ana sa ran ganawar shugabannin biyu za ta taɓo batun yadda Isra'ila ta kashe wasu ma'aikatan agaji 15.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, ƙungiyar tuntuba ta arewacin ƙasar ACF ta bayyana baƙin cikinta dangane da hare-haren da aka kai wa al'ummomin garuruwa da dama da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau, wanda ya sanadin mutuwar mutum 52 da raunata wasu da dama. Kungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin da ya kamata don magance matsalar tsaro da kisan rayukan jama'a da ake samu a sassan ƙasar. Malam Murtala Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar ta ACF, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Abu ne na ban haushi a ce har yanzu muna nan muna ta kashe juna. Abin da ya faru a Jos ɗin nan a Plateau State a nan Bokkos abu ne wanda bai yi wa kowa daɗi ba, kuma abu ne da ya kamata a ce lalle lalle an yi wa dokan nan hanci. Don abu ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yau zaman lafiya gobe ba zaman lafiya ba. To shine muka ba da wannan sanarwa kuma muka ja hankalin waɗanda suke da hannu da cikin al'amura, wato gwamnati da sauransu, aka mai da hankali kan wannan al'amura.
Da yake wasu suna ganin abin na da alaƙa da ƙabilanci da addini, sai ake ganin kamar matsala ce da take da wahalar warwarewa matsawar ba wai an zauna ba ne an ji kowane ɓangare.
To shi za mu kira shugabanni na gwamnati da kuma na addinai da kuma shugabannin ƙungiyoyi na farar hula da suke wajen da lalle lalle ya zama cewa abin da ake buƙata da shine zaman lafiyan. Tsarin da ake so shine zaman lafiyan. Ba wanda zai zauna a kan shi kaɗai ne zai rayu a ƙasarsa. Ba wanda kuma zai zo ya ce yana baƙunta ya ce takura wanda suke waje da sauransu. So haka sai an zauna an ga yadda al'amuran za su gyaru. Don an jima ana wannan abun kuma abu ya ƙi ƙarewa. Saboda ba wato ba har yanzu ba a cimma wato matsalar inda za a warware al'amuran ba ne. Su gwamnati na tarayya da na jihar Plateau, ya kamata duk mai rai da ke jihar Plateau ya zama nauyin suna hakkinsa na wuyansu. Su kuma al'umma su zama cewa masu biyayya ne daga hukuma, kan mutane suka ɗaukan doka a hannunsu. To in aka samu aka fara daga nan, ko mutane suka fara girmama juna, aka fara kuma girmama al'adun juna da halayen zamantakewa na juna, to ina ga za a samu mafita a ciki.
Zuwa yanzu mahukunta sun tabbatar da cewa kimanin mutane 52 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan tashin hankali da aka samu. Ya kuke kallon girman wannan asarar rayuka da aka yi?
Ai ko da yaƙi ake yi aka ce an kashe mutum 52, ai an yi ɓanna, balle kuma rigima kawai ta cikin gida. Saka abu ne wanda abu ne na takaici, kuma wannan abin ba a magance shi da wuri ba. Wato abu ne wanda zai riƙa ruruta, a wannan su za su rama, wannan su za su rama da sauransu. Saka yanzu ne kamata gwamnati ta shigo a ɗauki matakai a tabbatar cewa an yi matuƙar na hanci. Don a gaskiyar magana shine in aka yi abun game da ake yawancin abubuwa a ƙasar nan, a ɗan bi kan abu a share ko kuma a ɗauki kan mutum ɗaya biyu a ce an hukunta su. To ina ga kaman za a ci gaba samun irin wannan matsalolin.
Akwai shawarwari da dama da kuka ba wa musamman ita gwamnatin tarayya a sanarwar da kuka fitar. Waɗanne shawarwari ne waɗannan?
Na ɗaya muka ce to a ɗauki matakai na gaggawa magana, amma ta hanyar takin tsaro, yadda za a zo gwamnati tarayya ta shigo ciki ta tabbatar cewa matakan da aka ɗauka matakai ne na gaskiya na zaman lafiya. Ba kawai a raba faɗa ba, ba kawai kuma a ce a'a, a tsaya a bi kan ƙa'idun me ya kawo wayannan abubuwa, me ya kawo wannan ƙiyayya da mutum zai ɗauki wannan ya kashe ɗan uwansa, ko kuma ce in an masa kaza sai ya rama, me ya kawo irin wannan ƙiyayya. To wayannan matakan ne ya kamata a ɗauka a tabbatar cewa an samu daidaito kuma a samu kwanciyar hankali a wajen. Sannan kuma a zuba ido, ba kawai a bar shi kawai ba don an shirya, a'a, a zuba ido a tabbatar cewa abin da ya ɗore ne.
Malam Murtala Aliyu kenan, sakataren ƙungiyar ACF a Najeriya. To bayanai na ƙara fitowa dangane da wasu hare-haren wasu da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne suka kai a wato hari a jihar Kebbi ta Najeriya. Hare-haren waɗanda dai aka kai jiya a yankin ƙaramar hukumar Augi sun yi sanadin mutuwar mutane kusan 20. Alhaji Bashir Isa Mera shine yariman masarautar Mera, wanda kuma da shi aka jagoranci jana'izar waɗanda aka kashe a wato a harin. Ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
To abin da ya faru dai, mutane ne waɗanda ake kira Lakurawa waɗanda suka addabi wannan yanki, kuma sun shigo tsakanin garuruwan Morai, Shafazani da Garu.
Har zuwa Tungan Lema ta wannan karamar hukumar mulki tamu ta Augi. Sun gargada shanun mutane, kuma Allah cikin iko ne ya kaddari mutanen gari da 'yan bijilanti suka bi su. Ana sanar da mai girma gwamna bai kasa a gwiwa ba, an tura jirgi ya shigo, kuma muna kyautata zaton ko minti 30 ba a yi da faruwa abin ba jirgi ya shigo kuma ya fatattaki mutanen nan sun gudu, kuma muna kyautata zaton an kashe na kashewa can cikin daji.
To kamar su waɗannan maharan, mutane nawa suka kashe a cikin hare-haren da suka kai?
So ba gaskiya yanzu bayanan mun yi jana'izar mutane shidda a Morai, mun yi jana'izar mutane 10 a Garu, kaji 16 kenan. Kuma bayan mun dawo yanzu cikin dare, kansala mai wakilta wannan mazaɓar ya Tijjani Yakubu Morai ya tabbatar mana da an sake ɗauko gawa guda biyu, kaga sun kai mutum 18.
To kamar ɓangaren samun raunuka fa, mutane nawa suka raunata?
E to gaskiya yana ganin akwai mutum biyu ko uku waɗanda suka ji ciwo wurin gudu da suka cin musu, domin sun biyo su da babura ne kawai da suke muna bayani. Akwai wani samtin Madugu a Garu, akwai wani yawo, mutanen dai Garu ne kusan guda uku waɗanda suka samu dawa cikin tirif ɗin 'yan bijilanti da suka bi waɗannan mutanen.
Eh, an ce dukkanin waɗanda aka kashe daga baya kusan 10 duka 'yan banga ne.
E gaskiya guda tara 'yan banga ne. Haka shi hakimin Garu ya tabbatar mana da haka, kuma muna tare nan wurin da shi shugaban karamar hukumar mulki ta Augi, haka hakimawa suka yi mana bayani.
To kamar wasu na cewa ba a san ko su wane ne suka kai wannan harin ba, ku kawo yanzu kun samu tabbacin cewa su waɗannan maharan Lakurawa ne?
E to abin da dai muka sani, sun zo sun kore shanun al'umma, kuma bayanin da su mutanen ke yi muna, waɗanda suka bi su, wasu na da rawani, wasu na da hoda bula, sun shafa mu huskar su bula, irin ba a iya gane su dai. To kuma sun kore shanun mutane ne suka bi su akan shanun nan. Mu ba abin da za mu iya cewa bayan mu ce Lakurawa ne ko ɓarayin shanu, tunda su mutanen ga su ne ke shigo muna suna kore shanun al'umma. Kuma gaskiya lokacin da abin ya faru a wancan karo a garin Mera, da gwamnati ta ɗau mataki sosai, wannan yanki gaba ɗaya yanzu abin ya zama tarihi. Yanzu kuma sai gashi Allah cikin iko ne ya kaddare da dawo irin wannan mummunan abin da ya faru. Kuma muna ƙara kira ga jami'an tsaro da gwamnati bisa ƙoƙarin da ake yi tsakanin da Allah, gwamna yana ƙoƙari, a ƙara bisa ga wanda ake yi, don wallahi ba dan ya tashi tsaye ba kusan wannan yankin gaba ɗaya bai ko zauna, amma bisa ƙoƙarin da yake yi wallahi abin har yayi kwana, sai gashi yanzu kuma ya dawo.
Kamar waɗanne abubuwa ne ake ganin suka sa ya sake dawowa?
Mutanen ga da mun ɗauki an fatattake su, domin lokacin da abu ya faru a garin Mera an ɗauki matakin da duk ya kamata, kuma an shiga daji, kuma sojoji sun shiga sun fatattake su a wancan lokaci, kuma har bisashen mutane na wancan lokaci na garin Mera sun dawo. To muna kyauta zaton a wannan gumurzun da an kai da su suka ji tsoro suka kauce ma ariyar. Kuma yanzu ba mu iya sanin mi ya dawo da su, ko su ne ko ba su ne ba, an dai zo an saci shanu kuma an kashe mutanenmu da suka bi su.
Alhaji Bashir Isa Mera kenan, yariman masarautar Mera a jihar Kebbi. To a jamhuriyar Nijar makwabciyar Najeriya, hukumomin sojin ƙasar sun ce sun yi nasarar kashe wasu mahara tare da kama wasu a wani samame da dakarun ƙasar suka ƙaddamar yankin Dosso. A cikin wata sanarwa, rundunar ta kuma ce ta kama wani shugaban ƙungiyar 'yan tawayen FLA na Mali a kan iyakar Nijar da Najeriya. Ga rahoton Cima Sufu.
A daren 2 ga watan Afrilu wasu 'yan bindiga sun yi kutse a ƙauyen garin Gangu a cewar sanarwar rundunar sojin ƙasar ta Nijar. Lamarin da ya kai sojojin ga yin nasarar kashe wasu maharan guda biyu tare da kama wasu huɗu a wani samami da suka kai washegarin harin. A cewar sanarwar, harin ya afku ne a yankin Jinjina, jihar Dosso, da ya sanadiyar mutuwar wani farar hula wanda aka harbe shi a lokacin yana nesa da ƙauyen. Ta hakan ne kuma rundunar sojin Nijar ta bayyana cewa a ranar 3 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 6:30 na yamma ta kama wani mutum da ake zargi a cikin wata mota da ke kan hanyar Toro da Yamai. Bisa ga binciken farko an gano cewa mutumin wani jigo ne a ƙungiyar 'yan bindiga ta JNIM. Binciken da aka yi wa motar kuma ya kai ga ƙwace bindiga ɗaya, wayoyin salula da dama da kuma kuɗin da suka kai sefa miliyan 5 da jaka 32 da dala 180. Wannan adadin, a cewar rundunar, za a yi amfani da shi ne don sayen kayan aiki don amfanin ƙungiyar ta 'yan bindiga. Sai a daren uku wayewar 4 ga watan Afrilu, rundunar sojan Nijar ta bayyana nasarar kama Inkinan Attahir, babban jigo a ƙungiyar tawayen ƙasar Mali ta FLA, wanda aka kama a kan iyakar Nijar da Najeriya.
Ikinan Ag Attaher, babban jami'in zartarwa na ƙungiyar 'yantar da yankin Azawad FLA ne kuma tsohon hafsan sojan Mali, ya shiga hannun jami'an tsaro na Nijar akan iyakar Nijar da Najeriya. Mutumin da ake nema ruwa a jallo tsawon shekaru da dama ya bi ta wannan hanyar ne domin isa wajen abokan hulɗarsa a Najeriya. Ag Attaher ya taka muhimmiyar rawa wajen bayarwa, horarwa da samun kayan aiki na mayaƙan FLA don amfani da jiragen kundun bala. Ta hanyar haɗin gwiwarsa da Akili Shika, ya ba da damar aika wasu mayaka na FLA zuwa Ukraine don samun horo na musamman, yayin da yake shirya zuwan wasu masu horarwar 'yan ƙasar Ukraine zuwa Mali. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar tawaye ta MNLA kuma mashawarcin shugaba Bilal Ag Sharif, ana zarginsa da bayar da umarnin kai munanan hare-hare da suka haɗa na jirgin ruwan Timbuktu wanda ya janyo asarar rayukan gwamman mata da ƙananan yara da kuma hare-haren zubar da jini a barikin sojoji. Kama shi zai kawo wani babban sauyi a yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma 'yan ƙasashen waje waɗanda ke amfani da tashin hankalin al'umma a yankin Sahel don cimma manufar siyasa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. Yanzu kuma ƙarfe 8 ne saura 14 a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba muna ɗauke da labarin wasanni. To a Najeriya, hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar wato NCDC ta bayyana cewa jihohi 23 ne ke fama da cutar sankarau, inda akalla mutum 315 suka kamu da ciwon a jihohin Kebbi da Sokoto da Katsina, waɗanda kuma su ne sahun gaba a jerin jihohin da ke fama da wannan cuta. Gwamnatocin jihohin dai sun bayyana ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile yaɗuwar cutar. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Cutar ta sankarau dai ta yi babbar illa a waɗannan jihohi 23, kuma jihohin Sokoto da Kebbi da Katsina ke sahun gaba, inda bisa alƙaluman da hukumar da ke daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar sun nuna cewa jihar Kebbi na da kimanin mutum 881 da suka kamu da cutar, yayin da 67 suka rasa rayukansu. Kwamishinan lafiya na jihar Kebbi Musa Ismail ya san da manema labarai a birnin Kebbi cewa gwamnatin jihar ta tabbatar da barkewar sankarau, har ma an samu mutane da dama da gwajin farko-farko ya nuna sun kamu da ita, kana kimanin 26 suka rasa rayukansu. Ya kuma ce gwamnatin jihar ta ware kimanin naira miliyan 30 don sayan magunguna da kuma sauran kayayyaki domin taimakawa a ƙoƙarin daƙile yaduwar cutar. Kazalika a jihar Sokoto kuma rahoton hukumar ta NCDC ya bayyana cewa mutum 303 ne suka kamu da ita, kana 33 suka rasa rayukansu. Na tuntubi kwamishinan lafiyar jihar Sokoto Honorable Faruku Abubakar Wurno, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Akwai correlation tsakanin report ɗin da suka sako da report ɗin da a gare mu, wanda yake ba dogon bambanci. Mun samu marasa lafiya mutum 247 waɗanda a wancan bakwai da ya wuce. Sannan sun da kamata cewa an samu rasuwa mutum 14, wanda yake haka yake ba tare da bambanci ba da wannan rahoto nasu. Wannan matsalar ta tsaya ganin ƙaramar hukuma ta Tambuwal, wanda ta taɓa dukkan manyan gundumomin su guda biyar. Mutum marasa lafiya 16 kawai a gare mu a wannan ƙaramar hukuma, wanda yake muna da guda huɗu a General Hospital Dogon Daji, suna nan suna jinya yanzu. Muna da mutum biyu a General Hospital Sala, muna da guda biyu a Primary Health Center Sala, muna da biyu a Primary Health Center Sanyinna, sannan muna da guda shidda a Primary Health Center ta Jabo. Su suka ba mu mutum 16 da ake kwance yanzu asibitocinmu suna musan magani.
To ko akwai wasu matakai da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka don ganin cewa an daƙile ita wannan cuta ta sankarau?
Lokacin da ya ɗauka ta shigo, mai girma gwamna ya ba da umarni kuma cikin gaugawa, da yake muna da surveillance team ɗin mu tsaye, kuma gaskiya mun daƙile yaɗuwarta, kuma mai girma gwamna ya umarta kuma an kai magunguna ko ina. Mun samu alluran rigakafi guda 2,000, kuma alaƙiƙa wannan gundumomin guda biyar kowane mun yi creating abin da muka ce ma outbreak center don kwantar da marasa lafiya, kuma gwargwado an ba su maganuka. Yanzu magana ke son in gaya maka na nan tsaye na daƙile wannan yaɗuwar wannan cutar cikin Al'ummar jihar Sokoto.
Daga cikin jihohin da ke biyo musu baya waɗanda ke da wannan cuta ta sankarau sun haɗa da jihar Katsina mai mutum 158, yayin da 16 suka rasa rayukansu, sai Jigawa mai mutum 147, kana shidda suka rasa rayukansu. Sauran su ne Yobe da Bauchi da Gombe da Kano da Borno da kuma Adamawa da sauransu. Galibi an fi samun sankarau a lokacin.